Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar da muke bayarwa ta MTN. Ɗaya lambar za a kira tun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 9 na dare. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mana laifukanmu, ya haɗa mu a cikin alkhairi. So da yawa nakan yi magana sai in ta ɓangaranci. Abin da yasa nake ɓangaranci shine waɗanda nake magana a kansu mutane ne wanda dole yau da kullum, yau da kullum ba a gajiya da gaya musu. Kamar yadda na sha faɗa, mutane ne wanda suke da rauni kuma suke da buƙatar karrarawa akan abin da ya shafi rayuwa, musamman a irin wannan yanayi da muka tsinci kanmu, wanda za mu iya cewa kowa ya san irin halin da ake ciki. To ya kamata uwar gida ki natsu sosai. Shi yasa muke ganin laifin mazajen da suka bari iyalansu ba su san samunsu ba, ba su san rashinsu ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya kamata a ce a matsayinka na mai gida, a duk lokacin da aka ce wata walwala, wata faraga, wani samu, wani buɗi ya shigo, a ce gidanka su ne farkon mutanen da za su shaida. Amma a ce kawai yau dai ba su sani ba, in an kawo an kawo, ba a kawo ba a kawo, ba san shigarka ba, ba san ficenka ba, hatta yaranka ƙanana ba su san yau baba yau kaza yau a. To iyayenmu mata, sai ku yi ta haƙuri. An shiga cikin jarabawa, jarabawa ta rayuwa, jarabawa ta yanayin abin da yake kai kawo, wanda shi ne mutane suke yin rayuwa da shi. Ba ɗan kasuwa ba, ba ma'aikaci ba, ba jami'in tsaro ba, kowa yana cikin wannan jarabawa. Kar a saba in azumi ya zo za a yanka kaza, za a soya kaza, za a yi makulishe kaza, sai ya zamanto an zo an samu akasi. To abin da muke baki shawara, matsayinki na uwa wadda ke ma wata ran za ki gaya ma 'ya'yanki, to kar hankalinki ya tashi. Har dai kin san mai gidanki mutum ne jajirtacce kuma mai ƙoƙari, sai aka zo aka samu irin jarabawa da ake ciki, to ki yi haƙuri. Idan kunu aka samu a sha, idan abinci aka samu a ci, a gode wa Allah. Idan Allah ya karɓi ibadar, duk ya fi wannan kayan ƙyale-ƙyalen da ake haɗawa a ci a je a zubar da su. Don duk wannan kayan daɗin, farfesun kan rago, farfesun kan ɗawisu, farfesun kan jimina, farfesun kayan ciki, farfesun anta, farfesun ƙoda, farfesun ƙafa, farfesun waye waye waye, duka a ciki ake sa, kuma an gama shi kenan za a je a zubar da shi. Dama a cikin farfesun kaza, farfesun kaza, za ka cire farfesun kaza ka samu wani bawan Allah wanda shi rabon shi da farfesu sai dai in an je biki. To a cikin farfesun nan naka da aka jira maka kala takwas ko kala bakwai ko kala biyar, ka ce kullum a ɗauki farfesun kaza a ba maƙwabcinka kaza, ko a ba wane kaza, ko a kai ma wacce kaza, ko a kai ma tsohuwa kaza, to shine ribar kama kai. Amma duk wannan kayan da za a tara maka a tebur, duk ci za ka yi ka je ka zubar. To idan aka tsinci kai a haka, sai ki haƙuri, ki ci gaba da addu'a, ki ta roƙon Allah, Allah shi karɓa miki ibadarki. Su kuma maza, wannan dama kyautatawa ce. A duk lokacin da aka ce wata Ramadan ya zo, za ga maza suna hoɓɓasa, suna ƙoƙari ta yadda za a samu ɗan wani abu mai ɗan gina jiki, wanda wannan rauni da jiki yake ɗauka na tsawon yini ba abin da ya shige shi, Sai ga ana ƙoƙarin ɗan siyan ƙwai, ɗan siyar kaza, ɗan siyar kayan ciki, ɗan siyan kifi, duk dai wani abu da aka san zai ɗan sa ma jiki ta goma shi, sai kaga ana ƙoƙari. To idan ya zama to baka da hali ɗan uwa, kar ka tilasta ma kanka ka je kai ta cin bashi ko ka je kai ta murya kana roƙe-roƙe. Ka tsaya matsayinka yadda Allah ya aje ka. Da can ba haka kake ba. To dan yanzu an samu jarabawa, ka san ba wai wani abu ba ne sabo. Dama za a iya jarabtar mu gaba ɗaya. Iyaye mata muke ƙara ba haƙuri domin su ne masu rauni kuma su ne masu rashin haƙuri. Abin da ya sa na faɗa haka, musamman aka ce gida ne irin namu na talakawa, gida ne wannan ga ɗakin wannan ga ɗakin wannan, sai koko ga unguwa ce makwabta, za ka ji ƙanshi ya buɗe can, ƙanshi ya buɗe can. Sai kuga an sa ku a tsakiya, ƙanshi nan ƙanshi nan, ƙanshi plus ƙanshi, ko kuma kuna tsakiya. Idan iska ta buɗo wancan ƙanshin, iska ta buɗo wannan ƙanshin, sai ya ƙare a kanku. Ko kuma ba komai sai koko sai kunu, ko ƙosan nan ba kwa iya soya, ko ɗan dankalin nan ba kwa iya soya. Wallahi ba Allah ya ƙyale ku ba ne, ba kuma Allah bai san da ku ba ne. Sai dai wata hikima daga Ubangiji da ya tsara haka. Kuma wata rana ku kun yi wannan soye-soyen, makwabtan su ma sai dai su ji ƙanshi. To tsari ne na Ubangiji. Ki tsaya a matsayinki, ki zadirce a matsayinki na uwa, ki riƙa nuna wa 'ya'yanki, ki riƙa sa su a hanya, kar ki sa su su zama makwaɗaita, kar ki sa su riƙa jin haushin babansu dan bai da shi. Allah zai sa miki albarka, ya sa mu zuriyarki albarka. Ke ce fa, ke ce wato gada, ke ce tsani uwa. Kullum ina gaya muku, wallahi duk abin da zai fito na nagarta daga wajen ku ne. Domin waɗannan yara da ke gaban ku, ke ce wadda kike makaranta babba a gare su. Duk wata irin mu'amala da alaƙa da suka ga kina yi da mai gidanki, babansu kenan, shi za su je su ɗabbaka, illa maza ne illa mata. To don Allah ki yi abin da za ki zamanto kin yaye samar masu kyau, 'ya'yan itatuwa masu zaƙi, 'ya'ya kenan wanda za su je su ma su shiga cikin al'umma, ya zamanto al'umma suna alfahari da su. Ya ke uwa, ki yi haƙuri, ki rungumi ƙaddara, duk yadda Allah ya kawo miki rayuwarki ki ɗauke ta haka. Ki san cewa ba Allah ya ƙyale ki ba ne, ba kuma Allah ya yi biris, Allah yana kallon ki, kuma shi ne mai taimako a kai, shi kuma ya san dalilin da ya sa ya jarabci bayi. Ballantana irin yanzu gidajen kusan da haka ake, da masu shi da marasa shin kowa yana kam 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 kam. Masu shi suna tsoron fitarwa, mara shi dama ba ka da shi bare ka ce za ka maƙe. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya warware mana wannan matsaloli, ya ba mu buɗi, ya sa mana alkhairi kuma ya anshi ibadojinmu. Shawara ga uwar gida, kar manta da subscribe da share da comment. Ina muku fata alkhairi, Allah ya muku albarka duk inda kuke a duniya. Masu.